Assalamu alaikum warahmatullah. Internet mai sauri ingantacce. Kamfanin Starlink shi kenan officiellement a takardance zai riƙa aiki a duka-duka faɗin Nijar. To da farko dai kamfanin Starlink kamfani ne na Amurka wanda yake hannun shahararren mai kuɗin Amurka wanda ake kiran shi Elon Musk. Shi kenan wannan kamfanin ya zamanto zai fara aiki a duka faɗin Nijar. Starlink, 'yan uwa, Wi-Fi ne, ba internet ba ne na data, internet ne Wi-Fi. Zaka sayi appareil su sai ka ɗora su a gidanka ko a masana'anka ko a makarantu, kuma yana covering hili. Starlink kamar yadda kuke gani nan kala-kala ne daban-daban. Kowane appareil yana da adadin telephone ko ordinateur ko television da zai riƙa ɗauka, sannan kuma yana da ƙarhin hili mètre carré da zai riƙa cikawa. Starlink in ka yi shi internet ne da bashi da limit. Internet na Wi-Fi wanda kake saya sai ka riƙa biyan inscription kowane wata. To yanzu magana anan shine abu biyu. Na farko harkan tsaro. Internet abu ne mai haɗari na harkan tsaro, ana iya aiki da shi a riƙa leke-leke cikin wayoyin mutane ko kuma cikin ordinateur na kamfanoni ko kuma na hukuma ko kuma na wani abu. Anan shine muke kiran hukuma insha Allah ya zamanto sun sa matakai na kirki na kirki don a kare cybercriminality, wanda abu ne mai haɗari ga mutane kuma ga ƙasa daga ita da kanta. Sannan kuma cikin sharaɗai wanda shi da kanshi minister, muna jinjina mishi, minister da telecommunication, cikin bayani da suka yi to suka ce yanzu duk wanda ya yi inscription ya sayi Starlink, to da inscription ne da sunan wani ne zai yi. To kowane mutum wanda ya sayi wannan Starlink wanda da sunan shi ne a ciki, shine responsible a harkan appareil shi, shine responsible idan aka yi wani mujirmanci kuma da appareil shi ko kuma daga wifi kin shi, shi za a tambaya. In hukunci ne shine za a hukunta. Kenan yan uwa mu kula, mu lura, mu gane. Na biyu sai zancen mutane suka ce ai Starlink yana abu ne mai tsada. Gaskiya ne, tabbaci ne. Kit wannan appareil kin ko satellite kin na Starlink a ƙaramin araha kusan 300 mille take zuwa bisa. To ya ne zan mu yi mai aiki da shi? Tunda kuna kukan kuna cewa wai yanzu matsalan mega ne ake nema ba matsalan zancen Starlink ba. To da mega dole mu gane wani abu a cikin duka duniya, internet wifi ita ce ta aiki. Internet wifi ita ce kake kallon bidiyoyinka, ita ce kake téléchargement kinka, ita ce kake harkan kasuwancinka da ita, ita ce kake research kinka wurin karatu, ita ce ake connect harkokin likita. Internet wanda bata cirewa internet mai kyau. Internet kuma data dama internet ce kana bisa hanya ka hita zaka je wani wuri ka dawo da sauransu, ko kuma wani bin kana dan balaguro. Internet ta asali wanda ake aiki da ita pratique internet ce wifi, kuma wannan Starlink internet ne wifi. Mu Niger kawai don mun saba ne da data muke yin wani abu, amma wifi shine internet ta aiki pratique. To ya ne zan mu yanzu wannan abu mai tsada? Yan uwa, yanzu a duka Niger akwai 'yan kasuwa, akwai mutane wanda suke zamna a unguwa, akwai fada, akwai maƙwabtaka, akwai komi da komi. In 300 mille ko 400 mille ko 500 mille ta yi muku wahala, me zai hana yanzu in kuna kasuwa, ku masu shaguna kusa da kusa, sai ku haɗa kuɗi ku sai appareil guda? Akwai informatician a cikin Niger sun san da cewa in ka sai yanzu appareil guda na internet, in mutanen da kuka yi saye wannan kuka haɗa kuɗin kuka saya ba su cikin zone kin couverture kin wannan appareil, ana iya sayan waya wanda za a ja ta a sa mata wani ɗan ƙaramin appareil, router ko modem, wanda shi ma zai ƙara mata ƙarfin internet. Akwai solution da yawa wanda za a yaƙi wani abu. Kuma wannan 300 mille ko 400 mille ko 600 mille da kake saya, saya ɗaya ne, saya ɗaya ne kake yi. Inscription kamar 27 mille ne, 28 mille ne da kake yi da sauransu. Kenan ni gani na wannan shawara ce 'yan ƙasa masu so, 'yan fada, 'yan fada ku biyar ku 10, ku yi kuɗi kuɗi ku sai Starlink ku. In ya so kowane wata abin da za ku riƙa biya bai huce 27 mille, shi ma za ku ga ya ma ku sauƙi. Kuna fadan ku a ce kuna da internet illimité batta karewa, daga ka danna kuma au lieu da ta tsaya tana recharge nan na da na ta kare. Solution ne mai kyau kuma cikin gaggawa samun harkan Starlink. Starlink kuma idan kun diba, wai ba mutane su zo su ce wannan control ne na America da sauransu, ku diba duka duniya inda internet take aiki a Starlink. Europe kusan gaba ɗayanta Starlink ta yi covering ta, America haka.
Kawai anan abu ne na shawara, abu ne na dibawa. Starlink gaskiya ne abu ne mai tsada. Nan muna kiran kuma hukuma cikin gaggawa dai, dan Allah a yi ƙoƙari a ce au moins duka makarantu namu na Niger suna da appareil kinan na Starlink, kuma a yi salle, au moins classe guda, a siyo ordinateur, a ce salle ne na recherche inda ɗalibai daga primaire zuwa college har university za su riƙa karuwa da shi. Ko ma a ce élèves su ɗan riƙa yin wata inscription karama ta maintenance don su je su riƙa su ma kula suna ƙara ilimi da harkar internet. Haka a likitoci, yanzu ga Starlink na ya zo, 'yan kasuwa da kanku, 'yan kasuwa da kanku, wannan abu ne da zai kama muku. Idan Niger mun ga dama, za a riƙa yin application application wanda za su riƙa sauƙaƙa ma 'yan kasuwa cin gaban kasuwancin su, wasu order da sauransu. Internet shine ci gaban duniya. Da shi in ayi aiki da shi ta harka mai kyau, za a samu solution, za a samu ci gaba na karatu, na lafiya, na tsaro, na kasuwanci, har na ma ƙara hulɗa. To amma kuma sai an kare, sai an diba tsaro. Wannan Starlink kenan namu na Nijar da cewa officiellement ya fara, sai ku je ku ga su wane ne zai iya, za ku iya siya daga wajen su su kawo muku. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.